Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Mujahid Sunusi Pilot Fage. Kamar yadda kuka sani, mun tsaya a trading na Binance, trading yadda ake siye da siyarwa a Binance. Mun yi bidiyo na ɗaya, mun yi na biyu. To wancan in ba ku manta ba, mun tsaya ne a ta fiat currency. To yanzu wannan za mu nuna abubuwa da yawa. Wannan da kuke gani wajen nan da na ɗan kewaye shine Binance, application ɗin Binance. Ga wanda ba shi da shi, zai shiga Play Store. Idan ya shiga Play Store, sai ya rubuta Binance, Binance. Kun gan shi nan, gashi nan ya fito. Sai mutum ya yi installing, ya yi downloading ɗinsa ya abun nan. To mu already muna da shi, buɗewa za muyi. Yanzu mun buɗe Binance. Nan da kuke gani, home, market, trade, future, sai kuma na ƙarshe wallet. Wallet. Kun gan su nan a jere? To yanzu a home muke. A wancan bidiyoyin mun nuna yadda mutum zai shiga ya yi depositing naira da makamantansu. To kuma yanzu abubuwa kun san halin da ake ciki. Ƙasa Najeriya ta dakatar da hada-hadar cryptocurrency da naira. Me na ce? Ƙasa Najeriya ta dakatar da hada-hadar cryptocurrency da naira. To me hakan yake nufi kenan? Idan kana da dala ko pound ko sterling ko wani abu makamancin haka, za ka iya siyan cryptocurrency da shi kenan? Ƙwarai da gaske. Shin kenan already idan kana da coins a kasuwanni za ka iya ci gaba da trading ɗinka da sauransu? Ƙwarai da gaske. Kenan idan kana da cryptocurrency za ka siyar ka cire kuɗinka, za ka iya siyarwa ka cire kuɗinka kenan? Eh, ƙwarai da gaske, amma ba za ka iya siye da naira ba ko kuma ka siyar da naira ka cire kuɗinka. Ma'ana in ka siyar, to ba za ka iya yo withdrawal daga kasuwar da ake hada-hadar cryptocurrency ba da naira. Kun gane me nake nufi? Ma'ana ita naira ce dai gaba ɗaya aka daina sabgar hada-hadar cryptocurrency da ita a Najeriya a halin da ake ciki yanzu. Amma muna mai fata da kuma addu'a da kuma fatan alkhairi akan in Allah ya yarda shuwagabannin Najeriya da kuma masu faɗa a ji da waɗanda duk suka ma fito da wannan tsarin su duba akan wannan al'amari don a saisaita abubuwa a dawo yadda ake da. Tunda alhamdulillahi kowa ya sani, ko kuma na ce duk masu harkar cryptocurrency sun sani. Wasu da yawa da wannan sana'ar suka dogara, ko ba haka ba? To wannan da kuke gani, za ku ga P2P, P2P deposit NGN. To da wanne za mu yi amfani? Yanzu za mu nuna already mun riga mun yi na yadda ake saka naira. To yanzu za mu yi na yadda za mu yi trading P2P. Ya ake trading P2P? Daman mun ce za mu dinga ɗauka a hankali a hankali ne. Wannan da kuke gani Ita ce hada-hadar P2P. To, a kan me muke yanzu? Muna a kan USDT. Kun gani? Sannan akwai me? Akwai BTC. Sannan akwai me? BUSD. Sannan akwai me? BNB, akwai Ethereum, akwai kuma DAI. Wa'annan iya wa'annan coins ɗin su ne ake hada-hadar cryptocurrency da su. Su ne ake hada-hadar P2P trading da su. Iya wa'annan coins ɗin za ka iya siya a P2P kuma iya su za ka iya siyarwa. Idan ba wasu ba ne ba, idan ba su ba ne ba, wasu ne makamantansu, wasu coins ɗin daban, to sai dai ka zo trade ka siya ko kuma ka siyar. To mu koma P2P ɗinmu. Yanzu idan kun lura a nan, tunda muna kan USDT ne, ga wani zai siyar a kan me? A kan naira 466 da kobo 40. Haka ne? To, ga wani nan ya sako shi kuma zai siyar a kan naira 465 da kobo 99. Kun ga bai kai wannan ba, 466 da kobo 40. To ya tsarin yake a haka? Idan wani ma ya sako ya ce zai siyar shi kuma a kobo, a naira 460 da sittin da muce da 66 da kobo, misali a ce da kobo 19. Kun ga bai kai wannan price ba. To don haka shi zai zamo a sama. Duk wanda ya fi ka sauƙi shi zai zo a sama. To haka tsarin yake. In kuka lura nan na 'yan nan ƙasa za ku ga duk su nasu yayi tsada. Ga wani ma 470, 470, da sittin da ɗari huɗu da, sorry, 467. Haka, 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 haka za ku gani. Ga su nan. Wani ma cewa zai kun ga da 70, da 72. Ga shi nan da 80, wani 480 da nawa. Wani ga shi nan 499. Ga su nan har da mai 500, har da mai 600. Shi wani kun ga ma ga shi nan duk USDT ƙwaya ɗaya zai siyar da shi ne a kan nawa? A kan naira 600. A kan nawa? Naira 600. To yanzu ba wannan ba ne ba abun lura. Abun lura a nan za ku ga nan ƙasa inda na kewaye. Me kuke gani? Crypto amount 4,500 a wannan USD, adadin USDT ɗin da yake da shi kenan. Limit ba zai siyar maka ba in dai bai kai na 500,000 za ka siya ba zuwa na miliyan 1. Daga na 500,000 zuwa na miliyan 1. Idan misali na 450,000 za ka siya, to ba zai siyar ma ba sai dai ka nemi farashin na ƙasa. Yanzu kun ga kamar shi wannan nasa yana da tsada amma kuma me ya ce daga kan na 200,000 zai siyar zuwa na miliyan 1. Shi kuma yanzu kamar wannan shi kuma ya ce daga kan na 400,000 zuwa na miliyan 3 da wani abu.
Shi kuma kamar yanzu ku mu duba, bari mu duba mu gani. Kun ga ga wani shi kuma ma idan ba za ka siya ma daga kan nan miliyan 1 ba zuwa abin da ya yi miliyan 15 ba zai siyar ma ba. To kun san abin lura a nan? Yanzu ba ga wani nan ba a nan. Shi kuma daga kan na 20,000, kun gani? Zuwa na 54,000. To amma shi a kan naira 466 da kobo 50. To idan ka san irin wanda za ka siya bai fi irin ko na dubu daga kan 20,000 ɗin ne zuwa 50,000, to dole sai dai ka siya a hannun wannan. Ko kuma ka jira waɗanda wasu idan sun saka mai sauƙin farashin wanda kuma suka sa cewa limit ɗinsu daga kan naira 20,000 zuwa abin da ya sama. Ina fatan kun fahimci abin da nake nufi a nan. Yanzu shi wannan za ka iya siyan na 20,000 a wajensa ko da iya na 20,000 ɗin za ka siya zai siyar ma zuwa abin da ya kai har 54,000, adadin abin da yake da shi kenan. A kan kuma wannan farashin 466 da kobo 50. Kun gane me nake nufi? To shi haka tsarin wannan P2P yake. Wani za ku ga ya saka limit, yanzu kun ga nan dole sai dai ka sayi nan na ɗari huɗu da ya cire kobo 50 a kan yadda muka ga wancan wanda zai siyar na 20,000, amma kuma ba zai iya siyar ma na 20,000 ba ko na 100,000 ko na 200,000. Dole daga kan 500,000 zai iya siyar ma zuwa abin da ya yi sama. To don haka sai ka duba na nawa za ka siya. To sai ka zo sai ka samu wanda yake da ɗan sauƙi sai ka siyi na adadin abin da za ka siya. To misali, mu ɗauki misali mu ce wanda zai siyar kamar na dubu, mu ɗauki wanda zai siyar misali ga wani nan ma 30,000, daga kan na 30,000 amma 467. Ga wannan shi kuma 20,000 467. Da akwai wanda za ku iya ganin har zai iya siyan daga kan na 5,000, wani daga kan na 10,000 ma. Yauwa, to kun ga ga wani daga kan na 5,000 zuwa 180,000 da kaga ko na 5,000 za ka iya siya amma fa a kan wannan farashin 468. To bari mu gwada. Subhanallah. Ba shi zan siya ba. Ba wannan zan siya ba. Mai kan na 5,000 ɗin zan siya. Tunda gwaji zamuyi. Na 5,000, na 5,000, na 5,000. Yana ina ma? To gashi nan. Ga wani nan daga kan na 5,000. Daga kan na 5,000 zuwa na 477,800 da wannan adadin abin da yake da shi. To a nan idan muka ga dama za mu saka misali kuɗin da za mu siya ɗin mu ce 5,000, 5,000. Kun gani? Kun ga abin da zai kama? Na 5,000 abin da zai kama USDT 10.66. Misali sai mu ce to buy USDT, nan za mu danna buy USDT ɗin nan. I'm sorry, bari na nuna muku.
Malam Haidar, muna dawowa. Yauwa, ga mai kan na 5,000. Abin da ya sa na katse odar nan, za mu rubuta 5,000. Shi kun ga wannan daga kan 5,000 zuwa 400,000 shi ɗin ne dai ko? Yauwa. Idan muka saka adadin amount ɗin, to kun ga ga abin da za mu samu. USDT 10.73. Kun gane? Ga amount ɗin nan 5,000. To sai mu danna nan buy USDT ɗin nan. Kun gane? Idan muka danna buy USDT, bari muyi refresh. Sai mun nemo wani. Muka sake aka riga kama, to shi kenan. Ko kuma payment ɗin da za ka yi, yawanci za ka ga 15 minutes ake sawa. A 15 minutes za ka yi payment ɗin. To bari mu ɗauki wannan mai 5,000 ɗin nan amma 468. Yauwa, to shi wannan kun gani. Sai mu saka 5,000 a nan. Sorry. 5,000 ga adadin 10.68. Sai mu danna nan buy USDT ɗin nan. Idan muka danna, gashi nan ya kawo mu. To a nan yana nuna mana abin da za mu payment method ɗinsu transfer ne. Yauwa, akwai abin da na manta ban nuna muku ba, amma bari mu gama wannan. Transfer ne. Wannan shine signing na transfer. Yellow ɗin nan da kuke gani. Yellow ɗin nan. Sai mu danna nan transfer the fund nan. To kun gani sun bamu account number ɗinsa. Kun gani? Kun ga ga sunan account ɗin. Musa Jimo. Ga account number ɗin. Ga bank name ɗin Kuda Bank. Sai mu kwafa. Sai ka karanta nan bayanin da suka yi maka. The following is the seller payment information. Kun gane ko info duk ɗaya ne. Please make sure the money is transferred from an account your own matching your verification name. You will not be transferred automatically by the platform. Kun ga nan? Pay the seller a cikin me minti 15. Yanzu kun ga mun ci kusan minti 3. To don haka a minti 15 ake so ka je ka yi transfer. Idan ka ga dama za ka iya yin screenshot na account number ɗin. Inda wata waya za ka sai ka duba. In ka ga dama inda wayar ka ce the same sai ka yi copy nan. Kun ga ɗan waɗannan abubuwan guda biyun nan?
Nan wajen. Nan za ka taɓa. To kun ga copy successful. Mun kwafa kenan. To sai muyi minimizing. Saura mintin mu 12. Sai mu je sai muyi transfer. Ku riƙe mana sunan bankin ku. Misali muce transfer to other bank. Account number mun riga mun kwafo dama. Sai muyi continue, sai mu nemo bankin, sorry. Ga bankin nan. Ko? Sai muga sunan haka zai bamu. Kun gani Jimoh Musa shine. Sai mu danna 5,000. Sai mu sa misali continue. Mun masa transfer. Misali bari mu ajiye receipt ɗin. In case. Sai muyi minimizing. Mu koma can. Saura mintin mu nawa? Minti 11 da abun nan. To yanzu me za muyi? Sai mu danna nan. Sai mu ce, sai mu danna wannan wajen yellow wajen nan. Transferred next. Kun gane? To kun ga mun danna. Gashi nan yana reading. Releasing. Za a yi mana releasing a cikin minti nawa? Minti 5. Kun gani? Masha Allah.
To, afuwan. Kun gani? Done. Kun gani? Done. 10.68 USDT deposited in your wallet. Kun gane? Haha. To yanzu an sa mun a wallet ɗita. Sai mu danna nan done ɗin nan. Done. Shikenan. Yauwa. Masha Allah. To yanzu ina za mu je? Kun ga mun dawo nan? Yauwa, abin da na manta ban nuna muku ba, kun ga nan. Nan shine transfer yellow ɗin nan. Wannan kuma mai alamar logo na Binance, shi kuma fiat currency. Binance fiat currency. Yawanci transfer za ku gani. To yawanci ma dai transfer ne. To yanzu kun ga sun yo mana mail. Kun ga mail ɗin? P2P order 6384 completed. Your order last four digits 6384 has been completed. Kun gani? Wannan bayanan zan karanta shi anjima. To masha Allah. Yanzu ta ina za mu yi mu duba wannan ɗinmu? Ta ina za mu duba mu ga USDT ɗin namu? Kun ga nan ai already a buy muke ko? To sai mu koma nan mu taɓa nan sell. Kun gane? Muna taɓa sell. Kun gani? Ok, ba selling bari, bari ko da yake bari duk ɗaya ne dai. Sai mu taɓa nan option. Sai mu taɓa nan option. Idan muka taɓa option, kun ga ga wani waje can, can ƙarshe mai ɗan abin rawul haka amma da arrow a jiki. Advertisement mode, advertisement mode. To nan za mu taɓa. Kun ga nan, nan wajen sai mu taɓa. Suna nuna mana switch to advertisement mode. Advertisement mode is option for users that deposit that post advertisement. Ma'ana in muna so za mu siyar kenan. Sai mu danna nan confirm ɗin nan wannan. Sai mu danna confirm. To mun yi switching to advertisement mode. Yanzu tunda mun yi switching, ba ku ga wasu abubuwa sun fito ba a nan? Home, order, orders, ad, ga kuma me profile a ƙarshe. Kun gan su? Tunda mun danna advertisement mode sun fito. Kun gani? To misali mu ɗauka Rijistar P2P za ka yi, sai ka dawo nan profile ɗin nan, ka saka payment method da waye da sauransu. Sai mu dawo nan profile. Kun ga nan? Payment method. Kun ga waɗannan guda biyun nan? Ni guda biyu nan na saka. To ta nan za ka saka payment method ɗinka. Sai ka taɓa wajen. Kun gani? Ni na sa bank transfer, na sa kuma NGN fiat balance. Kun gane? To ta nan za a tura mun. Idan muka ga dama sai mu shiga nan. Bari mu shiga nan don ku ga abubuwan add a payment method. Kun gane? Sai mu shiga. Idan muka shiga, ga su nan za su, kun gani abubuwan da na saka guda biyu, bank transfer da NGN fiat balance. Sai mu shiga nan all payment ɗin nan, nan za mu taɓa, za mu ga duka payment ɗin. Kun gani? ABN AMRO, Alipay, Apple Pay, ABA Bank, ADB Cash, Alpha Bank, AirTM, Bank Transfer. To kun ga wannan shi na zaɓa. Idan mutum yana so zai zaɓi wannan ne bank transfer. Kuɗinka direct kawai za a tura maka kuɗinka ne zuwa banki, kai kuma sai ka yi releasing. Kun gane me nake nufi? Yanzu kamar wadda muka siya wancan na wancan Musa, wane ne da muka siya. Kun ga ai kuɗinsa muka tura masa ta bankinsa aka saka mana. Da ya confirming ya saka mana. Blank barter bundle. Kun ga nan za ka iya wannan ta bundle. Ga shi nan. Bank sales waye wace tsiya duk dai gasu nan. Bank transfer India, bank transfer Venezuela, bank transfer Argentina, bank transfer Brazil. Duk wanda yake ɗaya daga cikin ƙasashen nan zai iya amfani da bank transfer. Da akwai abin da nake so na nuna muku. Kun san akwai PayPal, akwai, kun ga ga Dana, ga EasyPay. Kun gani? Ko da yake wasu ba su san su ba. Ga GoPay, ga GoMoney. Ga International Wire. Akwai abubuwan da nake so na nuna muku. Akwai payment method da nake so na nuna muku. Ga Neteller. Neteller. Kun gani? Ga PayPal. PayPal. Ga Payme. Ga kuma Payeer. Payeer. Na san wasu da yawa suna amfani da waɗannan. Akwai. Ga Skrill. Kun ga Skrill? Wasu sun san waɗannan, sun san amfaninsu. Shi yasa nake nuna muku. Yauwa. A'a. Na manta sunan. Ga WeChat. Payment ta WeChat.
Ga mobile top up. Mobile top up. Ta katin waya fa. Katin waya. Ah. Subhanallah. Da akwai wani payment da nake so na nuna muku ne. Na san maybe ba za a rasa masu yin harkar ba, a ɗalibai na masu kallon bidiyo. Ah, na manta sunan wannan ɗin ne wallahi da tuni. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bari saboda lokaci muyi skipping. Kun gane in kun zaɓi payment method. To nan kun ga profile kenan bayan kun abun nan. Za ku iya cike profile ɗinku kuyi editing ɗinsa. Kun ga kamar ni profile ɗina, username ɗin MS Pilot. Email ɗina verify, SMS ɗina verify, KYC verify. Duka fa wannan sai mutum ya abun nan, ya abun nan. Yanzu za mu zo add. Bari mu koma add. Yanzu ga add nan mun koma. Kun ga post add, sai mu danna post add ɗin nan. Idan fa za mu siyar sai mu danna. Mun danna. Sai mu zo nan with me nan USD, USD ne ba USD ba, sai mu zaɓi mai NGN. Kun gane? Nan dama ai USDT ne da mu. Kun ga dama na gaya muku iya coins ɗin da ake abun nan. USDT ne, BTC, BUSD, BNB, ETH, Ethereum da kuma da iya waɗannan su ake hada-hadar su. To kun ga nan suna nuna mana cewa ga highest order nan 500. Kun gane? 500. To, da akwai abun da ake nuna wa mutum a nan. Misali kun ga highest order price. Highest order price is the best price offer for a buy ad. Kun gane? To idan kana so a sayi abunka da wuri sai ka danna, sai ka shiga nan. Nan shi za ka yi editing. Kun ga yanzu nan yana kan 381.25 cent. To sai ka canja, sai ka ce misali kai a nawa ka siya. Ka siya misali a 300, a 400 sorry, 467 ko? 467, sai ka ce to misali 468 kai za ka siyar. Kun gane? Sai ka danna nan next. In ka danna next, kun ga kana kan step na biyu. Step na ɗaya ka wuce shi. Yanzu kana kan step na biyu sai step na uku. To nan kuma sai ka danna, sai ka ce, nan time limit. Nan kun ga a 15 minutes yake. Kun gani? Idan ina so zan iya maida wa 30 minutes amma 15 minutes ɗin is okay. Wanda za a biya ka kenan, bari ku gani. Payment time limit. Please complete the payment within the time limit or the order will be cancelled. Idan mutum bai yi biya a wannan ɗin ba to order za ta yi cancelling. Kun ga ga option ɗin nan, bari mu ga 15 minutes, 30 minutes, 45 minutes. In ka ga dama za ka iya mayar da shi 30 minutes wanda za a biya ka. Kun gane? A nan kun ga shine payment method ɗin. Already na riga na nuna muku can ta profile ma. To in ka ga dama za ka iya danna add ɗin. Kun ga wajen transfer, kun ga all ɗin nan? Kun gan shi?
Kun gan su? Yauwa, ga abin da nake so na nuna muku. Chipper Cash. Ban sani ba ko wasu suna yi. Yauwa, sai me? Nan sai ka saka amount ɗin da za ka siyar. $10 ne da abun nan. To amma ya bai nuna mana balance ɗinmu ba a nan. Ya ci ace ya nuna mana balance ɗinmu. Kuma gaskiya tun da iya dala USDT 10 ne muka siya, to ba zai yiwu mu ce za mu siyar ba da USDT 10 ba. Minimum daga USDT ɗin da za ka iya siyarwa, daga USDT za ka iya saka order daga 100 ne. Daga 100 ne. To in ka sa irin 10 ko abun nan ba zai yi ba. Kun ga amount ɗin? To in ka ga dama sai ka ce next. Total amount should be less than 100. Total amount should not be less than 100. Kun gani? Kada ya ƙasa da 100 USDT. To wannan shine yadda in ka bi procedure za ka kai yadda za ka siyar. Kawai zai zama na cewa order ka za ta fito a nan a sell. Kun gani? Sell orders. To kun ga a nan, kun ga wasu abin da suke sawa. Kun san me suke sawa payment method ɗin? Mobile top up. Mobile top up. Bari ku gani. Mobile top up ne. To sannan nan orders ne. Nan pending order. On pending. Waye, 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 waye. To kawai a all za ka bar shi. Nan complete fa. Complete order. Kun gani? Wannan is completed. Shine wanda muka siya. 10, 10.68. Yaushe? 11 ga watan biyu, 09:45, ƙarfe 9 da minti 45. To. Ok. Baya na koma gaba ɗaya. To, bari mu koma P2P ɗin. Mu tabbatar da wannan ɗin. Yanzu idan muna so mu koma can, mu koma yadda yake da, sai mu zo nan profile. Idan muka taɓa profile, sai mu janyo wannan ɗin na ƙasa, sai mu ce switch to me, switch to order mode. Sai mu danna nan. Shine zai mai da mu wannan wajen ad ɗin nan duk za su fita. To kun gani? To mun dawo nan. Bari muga. Ga order da muka yi cancel. To ya aka yi ɗazu bai nuna mun balance ɗin ba. Yauwa, to yanzu idan muka tashi, Kun ga dai yanzu mun siya, muna da me? Muna da USDT ƙwaya 10. Haka ne? To kun san yanzu me za mu yi? USDT ɗin da muka siya ai a P2P yake, kuma a can zai tsaya har illa ma sha Allah. To idan muna so mu dawo da shi nan, tunda ta nan ne za ka iya siyan kalar kowane coins ɗin da kake so. Alal misali, kai coins ɗin da kake siya, misali mu ce ma Doge ne shi wannan. Kuma kun ga ta can P2P ba a siyar da Doge, haka ne? To ta ya za a yi ka mayar da shi ya dawo nan? Kun ga yanzu available balance ɗina ga shi nan 0.06 USDT. Nan menene? Doge slash USDT. Doge ɗin ma'ana za ka siye shi da USDT. Idan muna so mu dawo da shi nan, ya za mu yi kenan? Ko kuma yanzu daga nan idan muna da misali, bari na katse wannan order ta BNB ɗin nan. Ga wata order nan a nan. BNB na sa zan siyi BNB. Kun gan shi nan? Order. To sai na taɓa nan cancel ɗin nan. Na taɓa cancel. To kun ga da na $205 nake so na siya. To na yi cancelling, yanzu order na, yanzu balance ɗina 205. Haka ne? To yanzu wannan 205 ɗin, a ɗauka misali a nan na same ta. Ina so na mayar da ita P2P. Sannan kuma na je na yi, sannan ina yanzu misali a ce Doge ne da ni na shigo da shi wannan kasuwar sai na siyar. Ina so na karɓi kuɗina. Kuɗina su shigo cikin account. Saboda idan na bi ta waccan har wannan ɗin gwamnati ga abin da ta wannan. Wannan kuma tsakanin kai da mutum ne. Iya ku 'yan ƙasa, ba wai da kasuwar ba ne ba za ka yi. To ya zan yi? To zan iya mayar da wannan USDT ɗin 205 ɗin zuwa P2P. Daga nan kuma sai na sa order zan siyar da duk USDT ƙwaya ɗaya akan misali farashin 467 misali. Kaga kenan duk wanda ya siya kawai kuɗina zai shigo mun cikin account ɗina. Haka kuma idan ina da kuɗi a account ɗina zan sayi coins, to sai na je na siya ta P2P, sai na yo transfer sa zuwa nan spot, zuwa trade, spot trade. Nan ai akan spot muke. Kun gane? Nan in kun lura za ku ga su convert, margin, fiat, P2P. Kun gane? Yanzu nan P2P muna shiga. Kun ga mun koma P2P? Idan muka ga dama kuma za mu iya komawa ta nan home. Za mu taɓa nan ƙasa home. Sai mu zo nan P2P trade. Duk ɗaya ne. To yanzu in muka tashi kun san ina za mu je? Wallet za mu je nan. Wallet. Ai a wallet ne ake withdrawal ko? Kun ga gashi depositing, gashi withdrawal, gashi transfer. Kun gane? To alal misali akwai hanyoyi da yawa. Yanzu kun ga muna kan me? Muna kan overview. Ga kuma spot, ga kuma margin, ga kuma future, ga kuma P2P. To P2P ɗin za mu taɓa. Kun ga yanzu mun taɓa P2P. Sai mu taɓa me? Nan P2P trading ne, to ba shi za mu taɓa ba. Nan fa P2P transfer, nan transfer. Kun ga new ne ma, ba su daɗe da sashi ba. Sun yi updating ɗin wannan ɗin. To nan kun ga ɗan bayanin nan da aka nuna maku, wannan na sama idan wani zan turawa ta email ɗinsa. Nan kuma idan transfer zan yi zuwa spot trading ɗina, sai na taɓa nan na ƙasan nan zan taɓa wannan na ƙasa. Nan transfer ɗin nan ba send ba, transfer. To in na taɓa transfer, wajen transfer kun gani? Nan me ake nufi? From P2P wallet to me?
To spot wallet. Kun gane? To me nake da shi a can P2P? Ai ba Bitcoin bane ba, gashi nan kuma ya nuna min akan Bitcoin yake. To sai na ɗan taɓa arrow nan. Kun gane? Kun ga yadda na yi? Arrow na taɓa nan. To sai na zaɓi me? Kun ga ga coins ɗin? To wanne ne da ni a can? USDT ne. Kun gan shi? Ga USDT nan. Kun ga ga balance ɗin nawa? 10 point me 68. Kun gan shi? 10.68 sai na taɓa. Kun ga yanzu ya koma me? P2P wallet, from P2P wallet to spot wallet. Kun gane? Sannan me zan tura? USDT. To ƙwaya nawa? Ga balance ɗina dai. Duka zan tura ko wani abu zan tura? Misali sai na ce 5. Sai na danna nan transfer. In kuma na ga dama zan iya cewa a'a, gaba ɗaya abin da nake da shi. To kawai zan taɓa nan wannan wajen MAX ɗin nan, maximum, max, max. Kun gane? Sai na taɓa. To kun gansu duka sun shigo? Sai na danna nan wajen transfer, transfer. Sai na danna transfer. Can fa ina da USDT ƙwaya 500 da nawa? A 205. Sai na taɓa transfer. Na taɓa transfer yanzu. Gashi nan yana transfer successful. To yanzu a nan kun ga USDT me? Yana ina? Kun gan shi a sama USDT. Kun gani zero ya koma can. To kawai me zan yi yanzu? Sai na dawo nan trade ɗin nan. Sai na koma trade. Kun gan shi? Kun ga ya shigo? Da ina da 205, yanzu ya koma 216. Tunda ai 0.86 ne. To kuma nan ma daman ina da wasu point ɗin. Kun gane me nake nufi? To yanzu ita shi kuma wannan USDT ɗin gaba ɗaya idan ina so shi kuma gaba ɗayansa yanzu na mayar da shi P2P fa. Sai na danna dai wallet ɗin nan wallet. In na danna wallet sai na danna ina, to kun ga ma akan wannan ɗin yake, P2P ɗin yake. To tunda akan P2P ɗin yake nan, kawai sai na danna nan ɗin transfer, transfer. Kun gane? In na danna transfer sai na taɓa nan ɗin fa transfer ɗin dai still nan wajen zan taɓa transfer. To nan kun ga ai akan me? From P2P wallet to me? To spot wallet. To ba ni da shi a P2P. Daga spot wallet ɗin nake so na dawo da shi P2P. Sai na taɓa wannan arrow, arrow sama arrow ƙasan nan. Kun gan shi nan? Wannan wajen, nan wajen. Wannan ɗan yalon nan sai na taɓa. To yanzu kun ga spot wallet ya koma sama, P2P ya koma ƙasa. To sai na ce to, sai na ce, sai na taɓa nan ɗin nan. Tunda ba Bitcoin bane ba da ni sai na taɓa. Idan na taɓa sai na zo nan USDT. Kun gani gashi nan USDT balance ɗina na spot ɗin 216. To sai na taɓa USDT. Kun ga na zaɓi USDT. Kun gani? Sai na taɓa mai max ɗin nan, maximum ɗin nan. Nan. Nan wajen.
Sai na taɓa. Ma'ana gaba ɗaya kenan nake so na tura. Sai na danna me? Sai na danna nan transfer. You have successfully transfer your asset to P2P wallet. Start trading now. Gani? Sai in na ga dama sai na ce trade, sai na taɓa nan trade. Ina taɓawa zai kai ni can. Kun ga ya kai ni can? Sai na zo ɓangaren sell. Sai na taɓa. Okay, sorry. Ban yi switch ɗinsa ba. Zan taɓa nan option na yi switch wajen add. Kun ga na ce wannan na wajen na ƙarshe ko advertisement mode. Na taɓa advertisement mode. Sai na taɓa confirm. Ya zo. Kun ga gashi ya zo, sai na taɓa nan wajen add ɗin nan. Add. Na taɓa add. Sai na ce post add ɗin nan, sai na taɓa post add. Yauwa to, aje. Kun gani? A kan me? USDT. Nan US, nan USD, sai na danna na sa NGN. Kun gani? Sai na taɓa nan akan nawa nake so na siyar. Sai na ce akan 460 misali, ko da 80 misali, ko da 90. Duk dai adadin abin da na ga dama ko kuma wanda nake tunanin zai yi saurin shiga. Idan ka saka ƙaramin farashi shikenan za a fi saurin siyewa. In na saka nan misali na ce 400 da misali muce da 70. Sai na danna me? Next. Kun gani? Idan na danna next. To nan kun ga order limit. Daga kan nawa nake so na saka, na ce ni abin da zan iya siyarwa. Idan na ga dama zan ce za a iya siyan na 5,000 5,000 ma a wajena. In na ga dama zan ce ba zan siyar da na 5,000 ba. Daga kan na 10,000 zan siyar ko na 20,000 zuwa abin da ya sama. Kun gane? Sai na ce to misali. Misali sai na ce daga kan na 20,000. Kun gani? Kun gane me nake nufi? Sai na ce 216. Okay, payment method. Sorry, sai na zaɓi payment method, sai na ce transfer. Kun ga na yi adding payment method transfer. Kun ga next. Term optional. Term will be displaying to the counterparty. You can set remark. You can set complete condition. A counter condition. Additional counter requirement YYY. KYC. Complete KYC. Registered 0 day ago. Holding more. Okay. Kun ga yanzu na tafi step 3. To a nan zan cike. Nan zan iya sa online. Yanzu kun ga akan online yake. Idan na ga dama zan iya sa offline. In na sa offline Babu wanda zai iya turo min da notification na zai siya. Kun gane? Yauwa. Holding more order. Nake ga muce five. Muce one misali. Sai muce post. Za a turo man da notification. Yauwa, to yanzu sai na taɓa nan. Sai a turo mun notification. SMS notification. To, gashi nan sun turo mun. Sai na ce submit. Kun gani? Successful posted. Your ad has been pushed and is now available to other users. It's gone online. Please pay attention to proof for new order. Kun gani? Kun ga abin da na saka? Order tawa 470. 470 USDT. Amount ɗin USDT ɗina gashi nan 216. Limit fa daga kan 20,000 zuwa nawa? 750,000. Kun gani? NGN. Kun gani? Sai na ce done. Shikenan. Yanzu nan idan na ga dama nan, kun ga a me yake? Online. Idan ina so na zama offline, sai sanda na shirya na zama less busy saboda requesting, sai na kashe. Kun ga na kashe? Tun da na kashe, yanzu na zama mai offline. Ko kuma na zo nan status. Kun gani? Sai na ce me? Sai na taɓa nan offline. Kun ga yanzu na zama offline. Kun gane? Ko kuma na zamo me? Online. Kun gani? Ko na zama me? Yanzu bari na mai da shi offline. To kun ga har notification ya zo amma na rufe. Me kuka gani a nan? Wannan na Binance ɗin nan yanzu, you have a new P2P order 9808. The user would like to sell USDT amount. Kun gane? Sannan kuma za a yi min mai message order ga ta nan 9808, please transfer the money within 15 minutes. Expire will be cancelled. Kun gani?
Kun gani? A message ɗin da aka yi min. To, haka al'amarin yake. Yanzu kun ga inda ina so na siyar, normal zan je na siyar. Kun gane? Normal zan je na siyar. Kun ga wani ɗan uwana ne zai mun transfer. Ba wai Binance ɗin zan je na abun nan ba. Kun gane me nake nufi? To haka abubuwan suke. Nan kun ga order gashi nan. Kun gani? Nawa kuka gani? Shi duka USDT ɗin ma zai siye. Lalle wannan ya fi ni. Ai ba a wannan farashin zan siyar ba. Kun gani? Nawa? 101,520. Ga time ɗin nan yana reading. To ya na iya tunda ya riga ya yi request. Haka zan haƙura. Bai yi transfer ba. Cancel. Bari muga Allah ya sa ka yi transfer nan. In yayi kuma shi kenan. Sauransa minti nawa ne? Minti 11. Yanzu dole sai mun jira wannan. Awa ɗaya da yanzu idan misali ya turo da kuɗin, ina ganin kuɗin ya zo mun, sai na danna wajen nan transferred fund. Shikenan kuɗina sun shigo, ni kuma na saka masa USDT ɗinsa. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon. Kamar yadda muke magana, a ko da yaushe muna so mu ga Muna wayar da kan mutanenmu musamman a harkar online businesses ɗin nan. Musamman ma harkar forex trading. Muna koyar da forex trading ga duk wanda yake so ya koyi forex trading zai iya tuntuɓar mu. Sannan muna koyar da harkar cryptocurrency. Shi ma duk wanda yake so ya koya zai iya tuntuɓar mu. Ofis ɗinmu yana nan a Fagge, layin 'yan katifa, opposite gidan Alhaji Sama'ila Mai Omo. Number wayar mu wadda za ka tuntuɓe mu, a Kano muke, Kano Fagge, Kano Fagge. Don already muna da kwastomomi ko kuma 'yan uwa ko kuma abokanan arziki waɗanda suke bugo mana waya suna tambayar mu abubuwa daga garuruwa daban daban, hamma daga wasu ƙasashe irin Nijar, Kamaru da wasu ƙasashen ma waɗanda ba wannan ba. Muna jin daɗi kuma muna alfahari da ku. To mu a inda muke koyarwar a Kano ne, Fagge, layin 'yan katifa, Kabobo Street, opposite gidan Alhaji Sama'ila Mai Omo, shop number 3, step 1. In sha Allahu Rabbi za ku iya samun mu. Ga mai buƙatar number wayar mu, ya yi mana magana a WhatsApp kawai. Iya WhatsApp. Zai iya tuntuɓar mu a +234, +234 80 23 97 87 04, +23, +234 80 23 97 87 04. Tarawa 234 80 23 97 87 04. Wannan shine number wayar mu. Amma da Allah iya WhatsApp muke buƙatar a tuntuɓe mu ga duk mai buƙatar koyon forex ɗin ko harkar cryptocurrency ko kuma wani consultancy haka akan irin waɗannan abubuwan. Duk mutum zai iya tuntuɓar mu ko kuma wani dai abu da ya shige masa duhu. Muna sake godiya. Sannan kuma abu mai matuƙar muhimmanci, mutane su yi sharing ɗin waɗannan bidiyoyin da muke yi YouTube ɗin channel ɗinmu domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Musamman Hausawa, tunda kusan ko da yaushe ana cewa kusan kamar mu ne koma baya. Dalilan da ya sa muke ƙirƙiran waɗannan abubuwan na zamani muke koyar da mutanenmu saboda kusan waɗannan abubuwan Babu inda za ka je ka samu ana koyar da su da Hausa, da yaren Hausa. To kusan mu muka fara koyar da irin waɗannan abubuwan da yaren Hausa. Kuma muna mai muku albishir cewa muna da irin su Instagram, muna da su irin su Instagram, irin su YouTube, irin su Twitter, irin su Telegram da sauransu. Wannan shine account ɗina na Instagram. Za ku ga Mujahid Sunusi Pilot. Ga wannan ɗina nan, bio ɗina nan. Kwa iya following. Yauwa. Wannan ina tunanin suka ce mana "Time is almost up to send P2P payment. Time is almost up to send P2P order. 908 will be cancelled in 5 minutes if you have already sent payment. The seller, please go to the order details page and click transfer next." To ni dai ban yi receiving alert ba. Barantana. Da na yi receiving alert da shine zan danna nan kamar yadda suke magana. To don haka ban yi receiving alert ba. Yauwa, muna da abin da ake cewa group. Sannan muna da ambitions, ma'ana muna da wani abu da muke so mu cimma na yaƙar jahilci da wasu abubuwa a ɓangaren Arewa. Ƙungiya ce muka kafa mai ƙarfi wadda za ta taimakawa matasan Arewa ko kuma mutanen Arewa ma gaba ɗaya. Za a dinga koyar da kimiyya, irin online businesses ɗin nan. Kama dai daga kan Turanci, mathematics, kama daga kan physics, chemistry, biology, duka waɗannan subject ɗin. Duka waɗannan subject ɗin muna koyar da su ko kuma mu ce za mu fara koyar da su da Hausa. Sannan akwai YouTube shi ma da za mu buɗe na koyar da irin wannan cryptocurrency da YouTube kuma na koyar da forex trading, duka kuma da Hausa. Physics da Hausa, chemistry, biology da Hausa da abun nan. In Allah ya yarda in komai ya zama ready za mu sanar. Ku ci gaba da yaɗa wannan YouTube ɗin namu mai suna Mujahid Sunusi Pilot domin 'yan uwa su amfana. Ku yi subscribing Sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora wani sabon bidiyon, a yi alerting ɗinku ko alarm ɗinku cewa an ɗora sabon bidiyo. To gashi nan sun yi min message Binance ɗin cewa P2P order 49808 has been cancelled because the payment was not transferred in time. Contact customer if you have any questions. To wannan order an yi cancelling ɗinta, to alhamdulillah. Dama ni dai ban so ba don ban so na siyar ba. Kawai na yi ne don na abun nan. Okay. Yauwa. To, na yi cancelling. Yauwa, kamar yadda kuke gani. Mun yi cancelling ɗin order ɗin. Sannan kuma wannan ɗin bai yi ba. Yanzu zan yi transfer ɗin kuɗina na mayar da shi spot. Yauwa, yanzu kuɗina sun dawo spot. Masha Allah. To kun ga yadda ake yi. Wannan shine takaitaccen hanya na trading P2P. Ina fatan kun fahimta kuma kun gane. Allah ya buɗe ƙwaƙwalwarku ku fahimta kuma ku gane. Sannan kuma ku koya. Kada ku manta, kamar yadda muka ce, ku yi subscribing ɗin wannan channel ɗin. Sannan ku yi sharing ɗin wannan channel ɗin wa 'yan uwa da abokanan arziki. Duk group ɗin da kuka sani na harkar cryptocurrency, ku tura domin 'yan uwa su amfana. Mu burin mu kenan mu yaɗa ilimin, ba wai mu ɓoye shi ba. Ba lallai sai an zo kullum ana ce mana ya za a yi kaza, ya za a yi kaza ba. Mun fi so mu ba da ilimin ko kuma don Allah taimaka ka siya mun coins kaza da coins kaza da coins kaza. Abubuwan yana mana yawa, muna yin busy da yawa. Mu kuma ba za mu ce wa 'yan uwa da abokanan arziki ba za mu koya musu ba ko kuma ba za mu siya musu ba in sun ce mu siya musu. To gwanda kowa ya iya da kansa ya yi ɗin ya fi alkhairi. Ku daure 'yan uwa, ku yaɗa wa 'yan uwa da abokanan arziki domin su amfana. Mun gode. Ni ne naku Mujahid Sunusi Pilot Fage.
Sai na ji daga gare ku.